A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin magirbi. Magirbi mun sani wani abun amfani ne da ake aransa a zo a girbi dawa ko masara ko gero ko wani abun amfani da ake girbewa kamar abinci kenan. In dai mutum wanda ya san yaren Hausa ne, mai yiwuwa in na ce magirbi kawai zai hararo abin da ake amfani da shi wajen girbe amfanin gona. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafinsa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 271. Yake cewa shi magirbi a cikin mafarki yana nuna wani abu ne da zai taimaka maka wajen yauƙaƙa arzikinka. Wani lokacin suna ganin magirbi idan mutum ya yi mafarkinsa in bai da lafiya zai warware daga jinyarsa, ko kuma ya buƙatu zuwa jinyar ya je ya yi ƙaho a kanta. Duk wanda ya yi mafarkin magirbi, to haƙiƙa yana nuna cewa haƙiƙa idan yana tare da wani mara lafiya, haƙiƙa rashin lafiyarsa ko ƙarar rashin lafiyarsa za ta wuce. Wasu suka ce a magirbi ɗa ne wanda yake taimakawa a cikin al'amura, kamar yadda magirbin yake taimakawa a samu abin amfani a gyara a kawo gida, shi ma ɗa yana taimakawa, suka ce ɗa ne. Duk wanda ya ga a hannunsa yana riƙe da magirbi, to haƙiƙa mai yiwuwa wakili ne ko wasiyyi ko amini, wallahu a'lam.